Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya fusata ya mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi zazzafan raddi tare da martani akan makomar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Dr. Idris ya fito yake ƙara maimaita wasu munanan maganganu a kansu a lokacin da ya gudanar da sallar huɗubar sallar Juma'a, inda akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ƙoƙarin jawo aya Alƙur'ani mai girma wai don ya nuna cewa lallai fa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba 'yan aljanna ba ne ba, inda a garin jawo a wajen jawo aya Alƙur'ani mai girman duk ya jawo ayoyin ba ma daidai ba, ya jawo ayoyi ya fassara fassarar gatari. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacce shi a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kunyata Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ƙoƙarin Dr. Idris na cin zarafin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Tsohon mafarauci shine mushriki, wallahi ba iyayen annabi ba. Wanda bakin maciji ya sare shi ya mutu, to wannan shine tsohon mushriki, wallahi ba iyayen annabi ba. Annabin da ba dan shi ba wallahi da yanzu mu arna ne. Ba dan manzon Allah ba ma ubidar rahmanu da ba bauta ma Allah ba. Ai ya tsamo mu daga cikin musiba da bala'i, amma sai ya bar iyayen shi, ya bar Nana Amina, ya bar Sayyidina Abdullahi a cikin wuta. To wallahi tallahi tsohon mafarauci wanda bakin maciji ya sara ya mutu, tsohon mafaraucin nan shine mushriki. Da Jaki, ka san waye tsohon mushriki, ka san waye tsohon mafarauci, to shine mushriki, wallahi ba iyayen annabi ba. Me yasa wahabiya ba ku jin tsoron Allah ne? Me iyayen annabi suka yi muku? Me annabi ya muku kuke saka mai da irin wannan mummunar sakayya? Annabin da Allah ya sanya shi ya tsamo mu daga cikin musiba da bala'i, annabin da Allah yake ce mana bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne ga mu'minai, annabin da yake tausayi mu fiye da yadda uwa take tausayin ɗanta, amma sai ku rinka saka mai da mummunan magana ya ku wahabiyawa. Yanzu a misali a ce a zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muke, a shin yanzu saboda Allah mu da muke za mu ba da kariya mu ce iyayen annabi ba sa wuta, yan aljanna ne. Dr. Jaki, zaka iya tsayawa a gaban manzon Allah ka ce iyayen shi ƴan wuta ne? Wannan kalma ka ce zaka iya tsayawa a gaban annabi ko da annabi ya furta haka, ballantana ƙarya ne. Yanzu Dr. Jaki, zaka iya tsayawa a ce a zamanin annabi muke, ka je gaban annabi ka kalla idanun shi, ka kalla idanun shi, ka ce ya Rasulullahi iyayenka ƴan wuta ne, zaka iya faɗan wannan? Zaka iya? Annabin da ya tsamo mu daga masifa da bala'i. Yan uwa, bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji.
Ya nemi mahaifiyarsa ya mata gafara, ya nema mata gafara, Allah ya hana shi, ya zo yana kuka. Har ma Allah ya saukar da aya, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim. Allah ce bai dace ga annabi ba da wanda suka yi mata su nema ma kafirai mushrikai gafara bayan sun san yan wuta ne. Wannan ya ta sauka kan mahaifiyar manzo Allah ne. Abu Qur'ani da hadisi ka zo kana masa tawili wai dai ihtimali. Wani ihtimali ne? Ga mana ihtimalin, ga mana ihtimalin. Kun san matsalan yawa yawan waɗanda suke cutar da da'awar sunna a ƙasar nan wallahi ba su yi karatu wajen malaman sunna ba. Shine matsalar. Duk lokacin da kai mutum yana kumfan baki akan sunna, shin bincike shi waye
Dr. Jaki? Wallahi ba iyayen annabi ba ne a wuta, wannan ainihin tsohon mafarauci. Tsohon mafaraucin nan shine cikakken dan wuta. Bari ku je ma saboda tsabagen jahilci ai ma bai iya karanta ta daidai ba. Wallahi ba karanta Qur'ani daidai ba. Aya da kake nema ka tura iyayen annabi wuta, wallahi tallahi baka karanta ayan daidai ba. Aya ta cikin suratul Tauba aya ta 114 daidai. Yadda ka karanta ka cire lahum. Kaga ya Qur'ani ma baka sani ba, jahili ne kai da Jaki. Bari ku ji. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum Annahum ashabul jahim. An fahimta? To bai faɗa ainihin lahum ba, ya cire. Bari maimaita muku kuji.
Ya nemi mahaifiyarsa ya mata gafara, ya nema mata gafara, Allah ya hana shi, ya zo yana kuka. Har ma Allah ya saukar da aya, ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba. Min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim. Allah ce bai dace ga annabi ba da wanda suka yi.
Dr. Jaki, ayar ba min ba'di annahum bace, a ƙarya ne, ba karanta daidai ba. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum, ka cire lahum. Kaga ya tabbata ayan ma baka iya karantawa ba, ballantana ka fahimce ta, jahili ne kai. Dr. Jaki, wallahi ba iyayen annabi ba ne a wuta. Wannan tsohon mafarauci wanda bakin maciji ya cize shi ya mutu shine mushriki, shi ya mutu kafiri, shi ya mutu dan wuta kuma yayi bo dan wuta. Amma wala iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ƴan aljanna ba ne, su ne iyayen aljanna, su ke raba aljanna. Da kake maganan cewa in banda kai jahili ne baka karatu ba, ga Imam Suyuti ba, ga wannan littafin na Imam Suyuti, at-Ta'zimul wal Minna fi anna abawayir Rasul sallallahu alaihi wasallam fil janna, girma da baiwa da Allah ya ma iyayen annabi ƴan aljanna ne. Yanzu da Jaki, a kaddara annabi na raye, zaka iya zuwa gaban shi ka ce iyayen shi ƴan wuta ne? Zaka iya zuwa ka gaba ka kalli annabi ka ce annabi iyayenka ƴan wuta? Zaka iya faɗa? Makiya manzon Allah. To Imam Suyuti, bari mu karanta maka, bari mu karanta maka. Duk da malamai sun ce hadisin da ibi, amma me hukuncin hadisi da ibi? Za mu muku bayani akan hukuncin hadisi da ibi. Me hukuncin hadisi da ibi? An fahimta ko? Hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Malam Imam Suyuti ya buɗe babu ya ce al-kalamu fi hadisil ihya'i wa annahu da ibul la mawdu'a. Magana akan hadisin ta yadda iyayen manzon Allah daman masu imani ne su jaddada imani, hadisi ne da ibi, ba hadisi maudu'i ba ne, ba hadisin ƙarya ba ne, ba kirkirarren hadisi ba ne, hadisi ne ingantacce, hadisi ne da ibi. Fa aqulu, sai Imam Suyuti ce, sai in ce qala Ibnu Shahina fi kitabihi an-Nasikh wal Mansukh, حدثنا محمد بن الحسين بن زياد مولى الأنصار، حدثنا أحمد بن يحيى الخضرمي بمكة، حدثنا أبو غزية محمد بن يحيى الزهري، حدثنا عبد الوهاب بن موسى الزهري عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن ابن هشام عن هشام ابن أروى عن أبيه عن سيدة عائشة رضي الله تعالى عنه. كجوانا حديث annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nazala ila al-hajun. Manzon Allah ya je wani wuri da ake cewa Hajun, a nan wurin makabartan mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina yake. Qaryatun baina Makkata wal Madina, wani gari ne tsakanin Makka da Madina. An fahimta ko? Ka'iban manzon Allah na cikin damuwa, haziran yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa, yana cikin baƙin ciki. Fa aqama, Nana Aisha tace sai manzon Allah ya tsaya a wurin bihi ma sha Allahu rabbu, ya tsaya irin lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so azza wa jalla. Sun maraja'a masarura, sai ga manzon Allah ya taso cikin farin ciki. Fa qultu, sai Nana Aisha tace ya Rasulullahi, ya annabin Allah, nazalta ila alhajuni ka iban hazina, ka sauka wannan kwari inda kabarin mahaifiyarka take, kana abin taɓewa, kana abin damuwa, kana kasancewa cikin damuwa. An fahimta ko? Faqamta bihi ma sha Allahu, sai ka zauna abin da Allah ya so. Sun maraja'ata masarura, sannan kuma ka dawo cikin farin ciki. An fahimta ko? Ƙala, sai ya ce sa'altu rabbi, sai manzo Allah ce na roƙi Ubangiji na azza wa jalla mai girma da buwaya, fa ahayali ummi, sai ya raya min mahaifiyata, fa amanat bi, ta imani da ni, sun maraddaha, sannan Allah ya mai da ita. Daman ba wai ba ta da imani ba ce, mai imani ce, ta tashi ta ƙara jaddada imanin ta ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Annabi Isa ya yi addu'a Allah ya tayar da matacce, Annabi Isa shi ma ya addu'a Allah ya tayar da matacce, to shi ma Annabi Muhammad Allah ya bashi wannan daman, ya tayar da mahaifiyarsa a cikin kabari, ta ƙara jaddada imani kuma ta koma ga Allah. Saboda haka Dr. Jaki, kai jahili ne. Wannan hadisi kamar yadda Shehu Ibrahim Inyass ya kawo a cikin Firiyar Tafsir, ya kawo a cikin Firiyar Tafsir a ƙarƙashin bayani akan kadiyar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda da Wahabiyawa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Suke ƙoƙarin jingina ma Shehu abin da bai faɗa ba. Suke ƙoƙarin jingina ma Shehu abin da menene? Abin da Shehu Ibrahim bai faɗa ba. Shehu Ibrahim ya yi bayani, ya kawo bayani ingantacce a cikin Suratul Qasasi a ƙarƙashin bayani a ƙarƙashin wannan aya, a wannan ƙadiyya wacce ake magana akan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Ibrahim ya tabbatar mana da cewa shi wannan hadisi hadisi ne da ibi, ba hadisi ba ne maudu'i. Hadisin ya inganta, ya tabbata. To menene hukuncin amfani da hadisi da ifi? Ka je ka duba Ibn Hajar al-Asqalani ya cika Bulugul Marami da hadisai da ifai. Shi hadisin da ibi yusta'malu al-hadisu da ifu fi targhib wa tarhib. Ana amfani da hadisi da ifi wurin tsoratarwa da wurin kwadaitarwa. To mu muna ƙara tsoratar da maƙiya manzon Allah cewa su daina cewa iyayen annabi na wuta. Muna kwadaitar da masoya manzon Allah kuma muna bishara ku gane iyayen annabi ƴan aljanna ne. Sannan kuma bayan haka idan an ce hadisi da ifi, ba ana nufin maganan manzon Allah ba ne fa da ifi. A'a, a cikin wanda suka rawaito hadisin an samu wani mutum mai rauni ne, ko mutumin an same shi da wasa, ko ya taɓa yin ƙarya, ko ya taɓa cin bashi bai biya ba, ko an same shi da yaudara, to sai a ce wannan hadisin da ifi ne, amma ba wai maganar manzon Allah bace da ifiya. Saboda haka Dr. Zaki jahili ne kai, almajiran da suke bibiye da kai ma jahilai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi an samu hadisi gashi nan kamar yadda Imam Suyuti ya kawo, ba Imam Suyuti ba ne, akwai malamai da dama wanda sun kawo wannan hadisi kuma sun ce hadisi ne da ifi, amma ba hadisi ba ne maudu'i, ba hadisin ƙarya ba ne. Hadisin akwai shi, sai dai wa fi isnadihi da'fun, a cikin isnadin sa akwai rauni, amma baya hana kuma hakan ya tabbata, domin Annabi Musa Allah ya bashi dama ya tayar da matacce, Annabi Isa Allah ya bashi dama ya tayar da matacce. To in ya kasance a haqqo bi zalika huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine yafi kowa cancanta da ya tayar da wanda ya ga dama, ya tayar banda mamarsa ma ma'aikin Allah ya tayar da mutane da dama. Saboda ƴan uwa ba tsawaitawa zan yi ba, karatu ne takaitacce da zan yi akan wannan kadiya ta wannan Dr. Himar. Amma dai muna so mu gaya maka Dr. Himar, lallai in kana neman wanda ya mutu a cikin shirka da kafirci, to wannan tsohon mafarauci shi ya mutu, wanda bakin maciji ya sara, to fa shi ne ya mutu akan shirka da kafirci. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan. A yayin da a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya fito ya ƙara bayyana wa duniya matsalolin Dr. Idris Dutsen Tanshi a ƙoƙarin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi na lallai sai ya wai nuna wa duniya cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba, iyazu billahi. An ji yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ƙara kawo hujjoji da yake tabbatar da cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama za su shiga aljanna. Sannan kuma an ji yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tabbatar da cewa ya tabbatar da duniya Dr. Idris ko ayar Alƙur'ani baya iya karantawa daidai da sauransu. To Allah ya kyauta, Allah ya ɗaura mu akan hanyar gaskiya, ya sa mu ci gaba da ganin girma da daraja ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.